A yau a garin Jama'are, a rundunarmu na 'yan sandan Bauchi, bisa ga haɗin gwiwa da Quasi Security Outfit wanda muke kiransu maharba, sun fita yawon samame a cikin jiyan dare, suka yi arangama da ɓarayin daji wanda muke kiransu bandit kuma kidnappers. To Allah ya ba mu nasara a kansu. A lokacin da suka ga rundunar 'yan sanda suna ƙoƙarin garzaya kusa da inda suke, suka buɗe wuta, 'yan sandanmu su kuma suka maida musayan wuta. Allah ya ba mu nasara, muka kashe mutum biyar daga cikinsu, muka aika su har lahira. To a cikin wanda muka aika su lahira mun samu bindiga wanda ake kiranta AK-47, ƙirar AK-47 guda uku, mun samu SMG guda ɗaya, mun samu AK-47 magazine guda uku, mun samu alburushe wanda ake kiransu live ammunition guda 105, mun samu adda. Wayannan matasa su ne matasa wanda suke tafka ta'asa a wasu ƙauyukan da suke wannan tsibiri na area Jama'are. Akwai ƙauyukan da suke shiga suke garkuwa da mutane kamar su Buji, Mashema, Itas Gadau, Gwaram, Sara, Birnin Kudu, Ningi da Bura. Wannan ƙauyukan suke shiga suke garkuwa da mutane. Idan ba za ku manta ba, a watan June mun samu ƙorafi daga garin Jama'are, wasu matasa wanda ba a san ko su waye ba sun shigo cikin garin Jama'are da daddare ana cin kasuwa, suka yi garkuwa da wani hamshaƙin mai kuɗi ana kiran shi Alhaji Sama'ila Danajin Jama'are. So wayannan matasa sun yi garkuwa da shi, sun ƙwace kuɗi a hannunsa, maƙudan kuɗi wanda har ya kai kimanin miliyan 20. Akwai wani matashi shi ma ana kiran shi Osogwa, shi ma wani matashi ne wanda ɗan kudu ne, sun yi garkuwa da shi, sun karɓa kuɗi maƙudai a hannunsa kusan miliyan 10. To a wannan farfajiyar da muka je na ofishin rundunar 'yan sanda na garin Jama'are, wayannan mutanen sun yi identifying, that means sun gane wanda suka yi garkuwa da su. Har shi kamar Alhaji Sama'ila ya nuna mutum uku a cikin wanda suka zo suka yi garkuwa da shi. To wannan abu dai abu ne wanda bai daɗi ba, kuma ba za mu fasa ba. Kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a duk cikin inda suke, lungu da saƙo, ƙauyuka, saboda a yanzu da nake gaya maka, rundunar mu na 'yan sanda da haɗin gwiwa da maharba suna cikin jeji, suna combing ɗin jeji, abin da ake kira combing ɗin jeji, suna neman su saboda waɗansu sun tafi da rauni na bindiga a jikinsu. Kuma za mu nemo su duk inda suke, lungu da saƙo, za mu kamo su, za mu gurfanar su gaban kotu, za ta yanke musu hukunci daidai da suka yi. A lokacin da suke suna so su yi ambushing ɗinmu ne, sai kuma Allah ya sa muka farga. To sai muka mayar musu da musayan wuta wanda ya fi nasu ƙarfi. To dalilin da ya sa waɗansu suka gudu suka wurgar da bindigoginsu da alburushe, muka samu guda biyar, guda biyar a cikinsu kuma suka cika. To al'umman jihar Bauchi muna kira gare su da su ba mu haɗin kai, mu ƙofofinmu ko da yaushe a buɗe yake. An kuma kamar yadda aka yi wannan aikin aika-aikan da matasan nan suka yi bai daɗi ba. Saboda a wannan lokaci wayannan matasan sun yi aika-aika mai yawa. Sun yi garkuwa da mutane, sun kakkarɓi kuɗinsu. Ba na mantawa akwai ɗan majalisa ma da suka yi garkuwa da iyalansa. So duk su ne wayannan matasan da ka gansu. So muna kira ga matasa kuma da iyaye da su sa ido akan 'ya'yansu, su san me suke yi, su waye abokansu, ina suka je, ina suka kwana. So in aka samu maslahan inda yara suke zuwa, aka duba tarbiyyansu, zai kawo mana sassauci. Saboda shi abin da ake kira crime and criminality ba aikin rundunar 'yan sanda ko kuma jami'in tsaro kaɗai ba ne. Aiki ne na kowa wanda kowa a ciki shi ma relevant stakeholder ne. So muna so a haɗa ƙarfi da ƙarfe a taimaka mana a cikin wannan aikin da muke yi, saboda aikinmu yana son information. Dole ne a ba mu information, kuma wannan information da zaka ba mu, in Allah ya yarda za mu yi amfani da shi kuma mu samu nasara, mu samu zaman lafiya a cikin garin Bauchi.